Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Wa an al-qutb al-maktum wal barzakh al-muhammadi al-ma'lum مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وأن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaman yadda kuka gana sa title a wannan bidiyo, gajeren bidiyo da zan yi insha Allah, bidiyo ne na jinjina da kuma miƙa godiya ta musamman zuwa wasu daga cikin malaman Izala dangane da abubuwan da yake ta faruwa kwanan nan. Aka samu waɗansu wanda suke kwaɗayin alkhairi na duniya da lahira, suke kwaɗayin kuma ya zo ya riske su a duk yanda suke, suka fito suka yi maganganu masu kyau, wanda ɗaya na ji maganganunsa, ɗaya kuma ban ji ba, amma na ga yana yawo a social media. Wato dangane da abin da ya shafi iyayen ma'aiki alayhi salatu wassalam, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a kwanan nan ana ta maganganu, kowa ya riga ya sani tunda watan maulidi ya kama, ya zama na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin annashuwa da bege na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama na an samu wani shi kuma ya rasa da me zai ɓata wa maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai, da me zai hargitsa musu wannan farin ciki da suke yi na samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito da mas'alan kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai su wuta, da nuna dimme ma jayayya da shi akan haka bai ma san me yake yi ba. Ba akan wani nake magana ba, ina magana akan Ibrahim Jalo Jalingo, wanda duk wanda yake bin fejikansa akan Facebook ya ga irin maganganun da yake faɗa da irin abubuwan da yake rubutawa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan bawan Allah muna ba shi shawara, akwai gurare da muka ga wannan guraren yanda ya makale musu, inda su ya riƙe za su fi amfanar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai amfani musulmai, zai amfanar da tafiyan musulunci, ya amfani ɗaliban ilimi. Waɗannan gurin sun fi mai alkhairi. Wannan wasu gurare ne, su ne kama abin da ya shafi fiqhiyyat, littattafai da waƙe-waƙe da yake. Na ga littafi da ya waƙe Akhdari, ya waƙe Ashmawi, ya waƙe Izziya, ya waƙe Risala. Waɗannan abubuwan da yake yi ɗin, wanda yake yin su, yake yin sahale su, wannan ya fi mai amfani dangane da abin da yake yi na cutar da musulmai akan iyayen annabi da cutar da manzon Allah akan iyayensa sallallahu alaihi wasallam. Gudun duk abin da ya zo ya yi, kar ya ɗauka yana yin wani abu matuƙar zai cutar da annabi cikin iyayensa, to zai gafa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da kai kuma in za ka cutar da annabi da iyayensa, ka cutar da musulmai, sai Allah ya ruguza wannan abin. Bisa nasiha, wannan magana ka riga ka sani, hujjojin da ka riƙe hujjoji ne na kufe geru, ba su da tasiri, ba su da wani abin da za su amfana maka. Kuma wa khasatan kawowa da kake yin kana maimaitawa dangane da batun iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya gani kana kawowa ne ta hanyar jin daɗi, kai kana jin daɗin iyayen annabi suna wuta, kakan kuma faɗa don ka muzantawa wasu musulmai, musamman masu yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka koma ka riƙe abin da zai amfane ka. Wannan guri malamai sun riga sun gama wannan maganan, ba abin da za ka yi, da abin da za ka yi kawai tirdadi ne na kaltowa za ka yi, wane ya ce, wane ya ce, wanda suka ce ɗin nan kuma tuni an riga an bi kan hujjojinsu. Imma ya zamana wani ya faɗa ne cewan kan kuskure, ko kuma ya zamana ya faɗa cewan ilimin da waɗansu malaman suka riska shi bai riska ba. To alhamdulillahi, za ku ga kamar yadda na faɗa, an samu wasu daga cikin malaman Izala wanda wannan abu ya yi mana daɗi ƙwarai da gaske, kuma abun mu yi musu insafi ne mu fito mu yi magana. Shine akwai wani malami a Sharif Bichi da na riƙe a sunansa, wanda ɗaya ne daga cikin 'yan Izala.
Ga shi ma lokacin da yake maganan ga 'yan agajin Izala a bayansa, duk wani ramzi na Izala dai ta bayyana mai. Ya fito ya yi fatali da wannan magana tare da cewa yana cikin ƙungiyar Izala. So kaga yanzu irin waɗannan suna nuna cewa ba dukkan 'yan Izala ba ne suke da ra'ayin cewa iyayen manzon Allah suna wuta, kuma mu haka muke so. Lokacin da muka fito so da yawa mukan faɗi irin wannan abun, mu nuna cewa Izala suna ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taba'an ba muna nufin dukkan 'yan Izala ba, a'a, ba zai yiwu a ce dukkan su haka suke ba. Waɗanda ba su yadda da wannan abun ba, abun a yi musu adalci ne a ware su. Wannan Sharif Bichi da ya yi magana, yan uwa na san da dama an jijji maganganunsa, yana da kyau a ƙara nema a ji, abin a yi mai godiya ne. Kuma ya fito ya barranta da maganganun da Jalo Jalingo ya yi, ya barranta, ya nuna su ba su tare da wannan ra'ayi. Kaga wannan abu ne mai kyau. Sannan mutum na biyu wanda na ga ana ta sawa an ce shi ma ya yi magana, amma ban ji ba, amma an ce ya yi magana, shine abin da ya shafi shugaban Izala na Kano, Abdallah Pakistan, Dr. Abdallah Sale Pakistan ne ko Dr. Sale Abdallah Pakistan, something suna dai makamancin haka. An ce ya fito ya yi magana, ya nuna wannan abu ba daidai ba ne, bayi da wani amfanin kawo shi da sauransu. To alhamdulillah, kuma yana ɗaya daga cikin ci gaba da muka samu dangane da wannan abubuwa na kan iyayen ma'aiki. Mu a nan garin Bauchi alhamdulillah akwai wanda daga cikin Izala shi ne mutum na farko wanda a garin Bauchi ya fara zuwa yana tarwijin wannan matsalan, yana yaɗawa ai iyayen annabi suna guri kaza, yana faɗa yana jin daɗi, ana zagin da shi, ana zaginsa da shi, yana nuna ai shi ba komai ma. To alhamdulillah kwanan nan abin mamaki, ba kan wani nake magana ba, ina magana akan Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sai nake ganin maganganunsa, wanda shi ma maganganunsan ya yi ne don ya ba Jalo Jalingo kariya, amma abin da yake faɗa ya ce bai ga hikimar ɗauko wannan matsalan ba. Ya ce bai ga hikimar ɗauko ta ba. Ya ce malamai sun kasu kashi uku, wasu sun ce iyayen annabi ba sa wuta, wasu sun ja baki sun yi shiru, wasu sun ce suna wuta. Ya ce to idan mutum ma misali ba a koya mai wannan matsalan ba, in ya je lahira ba za a tambaye shi ba. To kun ga alal aƙalli mutumin da da an san shi shine mai yaɗa wannan aƙida, mai suka a kanta, yanzu kuma ya samu sassaucin ra'ayi na gurin cewa yana ganin ma bai kamata ma a dinga yaɗa wannan matsalan a cikin jama'a ba, bai kamata a dinga furta wannan matsalan ba. To kun ga an ci gaba. Alal aƙalli mu abin da muke so musamman daga wajen Izala, ko da hakan ne, in dai mutum yana da sanin ya kamata, ya san darajar manya, ballantana darajar manzon Allah, bai kamata ya dinga ɗauko wannan mas'ala don ya cutar da manzon Allah ba. Ka kaddara aya ce ta sauka ƙarara ta kira sunan mahaifin manzon Allah, aya ce ta sauka ƙarara ta kira sunan mahaifiyar manzon Allah. Wallahi tallahi in kai mumini ne, tausayin manzon Allah zaka ji, tausayin annabi zaka ji. Ka ce annabi ya zo min da shiriyan nan, in shirya ta dalilin sa musuluncin nan in samu dan shi, amma a ce iyayensa ba su samu ba, zaka ji tausayin manzon Allah ya kama ka. Ballantana hasha wa kalla, shi Jalo Jalingo abin da bai gane ba, kullum kana zuwa kana cewa hadisi ya inganta, hadisi akaram kalla, hadisi ya inganta, hadisi ahadi, hadisi ahadi, da shi zaka kafa hujja ka tura ayoyin Alqur'ani waɗanda suke qat'iyatu dalala, qat'iyatu thubuti, waɗanda suna nan a cikin Alqur'ani, da hadisi ahadi wanda yake zanniyu subuti, zanniyu dalala, duka hadisin baka yake. Hadisin iyayen ma'aikin nan zanniyu subuti ne, wataƙila annabi ya faɗa, wataƙila bai faɗa ba, haka fa hadisin yake, zanniyu subuti. Sannan zanniyu dalala, abin da kake so ka faɗa na cewa iyayen annabi suna wuta ɗin ba ƙarar hadisin haka ya fito ya faɗa ba. To meye ribarka? Alal aƙalli in dai mutum yana ƙaunar manzon Allah, aka ce ga malaman musulunci sun rabu gida uku, wasu daga ciki gida na farko sun ce iyayen manzon Allah 'yan aljanna ne, gida na biyu sun ce mu ba za mu ce 'yan aljanna ba ne, ba za mu ce 'yan wuta ba ne, mun ja mun yi shiru. Gida na uku sun ce suna wuta, uzubillahi. To dan girman Allah ka tambaya, idan a ce ba annabi ba ne iyayenka ne, sai aka ce yau ga babanka da mamanka, malaman musulunci sun rabu gida uku a kansu, gida na farko suna wuta, gida na biyu suka ce ba su sani ba, gida na uku suka ce yan aljanna ne. In dai iyayenka ne, ka san kimar iyayenka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka fita daga gida biyun nan ba. In ma ya zamana ka ce yan aljanna ne, ko kuma ka ce za ka je ka sha kai shiru akan iyayenka. To amma sai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wanda wannan abun ko babu malami ɗaya da ya yi magana, hankali ya kore wannan abun, mustahil, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba a turo musu wani annabi sun ƙibinsa ba, ba annabin da aka turo musu, ba su ga wata shari'a haka kurum. Allah kuma annabin nan ya faɗa a hadisai daga ciki hadda al'imamu Muslim ɗin shi kansa ya rawaito, Allah ya zaɓe ni daga zaɓi, ya zaɓi Allah ya halicci halitta, Allah ya halicci ƙabilu, a cikin ƙabilun Allah ya zaɓi Quraishu, a cikin Quraishu Allah ya zaɓi Bani Hashim, sannan Allah ya zaɓe ni. Ya kamata mutane su zamanto suna aiki da hankali. Wannan hadisi in za a karanta shi ya kamata mutane su ce ga tanan ga tanan ku ta zo mu ji ta. Babu shakka duk wanda kaga yana maimaita wannan abin na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi akwai wani gilli a zuciyarsa dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mas'alar da wasu suke faɗa cewa to ai ba su suka fara faɗa ba, ba su suka fara faɗa ba, wanda suka faɗa al-Imamu Muslim ya rawaito, al-Imamu Nawawi, al-Imamu Al-Baihaqi, waye wa akram kallah, da wata manufa suka kawo. Al-Imamu Muslim da ya kawo hadisin iyayen ma'aikin kuma shi ya kawo hadisin cewan annabi iyayen san tsarkaka ne, shi dai al-Imamu Muslim din. To don haka zaka gane ashe al-Imam Muslim ba ya kawo hadisin fiqihunsa dan ya gwada maka iyayen annabi suna wuta ba ne, ya dai nakalto a mazaunin amana na ilimi, amma ba shine ra'ayinsa ba alaihi radiyallahu anhu. Haka zaka samu al-Imam Nawawi idan ma sun rawaito sai ka ce kuskure ne ka ajiye musu, sannan kuma ba su rawaito hadisan nan suna murna cewan iyayen annabi suna wuta ba, kaman yau irin yadda su Jalo Jalingo suke nakaltowa suna faɗa suna murna cewan iyayen annabi suna wuta, abin da duk zai faru ya faru. Wannan abun kuskure ne yan uwa, wannan abun ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin hatsari ba ne. Duk wani cewan mutum zai fake mu saboda kar mu karyata annabi, imanin mu gwanda mu kare imanin ka yadda iyayen annabi suna wuta, kai kuma ka je da iyayenka ka shiga aljanna. Wannan wani irin imani ne? A'udhu billahi, a'udhu billahi. Dan haka mu abin da muke faɗa, wasu da aka samu daga cikin malaman izalan nan irin su shi Dr. Abdallah Pakistan, irin su shi Sheikh Sharif ko Sheikh Sharif Bichi, da suka fito suka yi wannan magana, wannan abin a jinjina musu ne. Kuma mu masoya annabi muna godiya da haka alaihi salatu wassalam, muna godiya da haka, muna daɗa jinjina musu. Kuma wannan muna ƙara gaya musu cewan in dai za su yi wa annabi irin wannan adalcin, to aje zuwa insha Allah akwai abubuwa da dama ma da za su zo su sauko. Batun irin cewan ma'aiki a kira shi a ce bai da albarka, Allah annabi bai da albarka, wannan maganan dan Allah su ma muna burin su fito su janye, su kuskurantar da mai faɗan haka, da batun irin cewa annabi mutum ne kaman kowa, kaman kowa. Akaram kalla, ka san ma'anan kaman kowa kuwa? Annabi mutum ne kaman kowa. Cikin kowa akwai ɗan iska, cikin kowa akwai ɗan caca, cikin kowa akwai ɗan zina, cikin kowa akwai ɗan luwaɗi, cikin kowa akwai ɓarawo. Ka kuma rasa me za ka ce, sai ka fito kawai ka ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Sannan kuma na ga akwai wani ɗan uwa Mustapha Abdulrazak ko wai na ga yana rubuta min akwai Sheikh Alkasim Hotoro, kamar yadda ya rubuta, shi ma ya yi magana kafin ya kashe kan ko? Ok, to shi ma ya yi magana ya ce iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam aljanna ne. Muna gode mai, mun gode mai, Allah saka da alkhairi, mun gode mai, Allah saka da alkhairi. Duk wanda yayi, mu duk wanda yayi, duk wanda ya fito ya ce iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ne, muna gode mai, muna gode mai, muna gode mai ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu ce sai mu ce mai Allah ya saka da alkhairi. Mu burin mu mutane su sani ba mu da gaba da wani akan wata mas'ala da ta shafe mu. Duk an ga muna faɗa da mutum, muna faɗa da shi ne akan abin da muka fahimci shi ne gaskiya, kuma ya kai wa gaskiyan nan hari, to sai mu fito mu yi ba bakere, mu yi banga banga, mu nuna ba mu yadda ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka dan Allah yan uwa, musamman yan izala, wallahi tallahi ku duba wannan abu, ku yi wa malaman ku nasiha. Ka je ka zauna ka nutsu tsaf, wallahi ka zauna ka nutsu tsaf, hankalinka ya lissafo maka iyayen annabi su tafi wuta, kai da iyayenka ka shiga aljanna. Wannan abin wallahi ko tinkiya aka ɗauki kwakwalwarta aka sa maka, zaka ga ta gwada maka wallahi tallahi wannan abin ba daidai ba ne.
Annabi ba wasa ba ne. Ya zama na Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama wa dukkanin talikai. Duk an ce al'alam fa duk kullu ma si wallah, duk abin da ba Allah ba sunan shi al'alam. Duk abin da ba Allah ba sunan wannan abin al'alam. Aka ce an turo manzo Allah ya zama rahama wa dabbobi, wa tsirrai, wa bishiyoyi, wa ƙasa, wa sama, da mutum, da aljani, da mala'iku, da halittun Allahn da muka sani da duk ba mu sani ba, manzon Allah rahama ne a gare su. Amma ya kasa zama rahama ga Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina alaihi assalam. Wannan abin bai kama hankali ba, Jalo Jalingo. Da aka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah yanda kake da waɗansu abubuwa da kake ta yin ƙoƙarinka na tarjamomi da kake na waƙoƙinka da kake akan fiƙihu, ka koma wannan zai amfani al'umma. Amma wannan abin na cin mutuncin manzon Allah ba zai amfani al'umma da komai ba, ba zai kare su da komai ba. Kuma tun da gashi an fara samu an samu wasu daga cikin yan uwanka yan izala sun fara fitowa suna martani akan wannan abin, irin su shi wanda muka faɗa, wannan shugaban izala na Kano, yawwa. Sannan daga shugaban ga wani malamin izala shi ma a wannan gari Bici sun fara fitowa. To kaga wannan abin ka duba ka yi nazari ne. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku a nan Bauchi mun samu wanda ya fara tarwijin matsalan yake kawowa su wane yan wuta ne, iyayen annabi yan wuta ne, shi ma dai yanzu yayi wankan tuba, ya fito da bakinsa wai yau sai ga Idris Abdulaziz yana maganan cewa shi bai ga hikima na Jalo Jalingo ya fito da wannan abun ba, tare da cewa ra'ayinsa dai ra'ayin irin Jalo Jalingon ne, amma ya faɗa babu hikima a yaka. To kaga wannan ai abin shi ma a gode mai ne. Alal aƙalli ka yi shiru ɗin ka daina faɗa, ka daina cutar da annabi, ka daina cutar da al'umman annabi. Kuma wannan ba ƙaramin nasara ce alhamdulillahi ta da'awanmu ta ɗariƙa aka samu ba. Alhamdulillahi wannan gagaruman nasara ce, gagaruman nasara ce muka samu. Irin maganganu da ake fitowa dinga furzarwa akan annabi, yanzu yawanci duk sun yi wa bakin su linzami. Yawwa, sun yi wa bakin su linzami, suna tsoron masu furta, saboda in sun san furta annabi yana da dakarun da ba za su yi shiru ba, za su fito su kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba ƙaramin abun jinjina ba ne ga waɗannan malamai biyu da suka fito suka ce ba su yadda da iyayen manzon Allah suna wuta ba. Muna musu godiya, sannan kuma su ƙara duba matsalan cewa annabi mutum ne kamar kowannen su duba ta, su duba ta. Annabi irin ciwon bai da albarka, annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye, annabi bai ga Allah ba, annabi duk su duba wannan matsalan. Yanda suka sako daga wancan, waɗannan ma za su sako insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon bin gaskiya a duk yanda muka ganta, ya ba mu ikon gujewa ƙarya a duk yanda muka ganta, albarkan annabi, kuma ya fahimtar da mu gaskiya a duk yanda take, ya fahimtar da mu ƙarya a duk yanda take dan mu samu daman guje mata, albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuma wallai lallai ina ta yan ɗariƙa, duk yanda yan ɗariƙa suke ina taya su murna da wannan gagarumin nasara da aka samu na yanda wasu daga cikin izala suka fito suke juyar da wannan al'amari domin kare annabi. To mu gode wa Allah na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an fara samun dakaransa ba ma a cikin yan ɗariƙa ba, har wanda ba sa ɗariƙan ma. Allah ya saka da alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.